بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى ورضي الله تعالى عن سادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله، يوم جمعة 26 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 5 ga watan April shekara 2024, shekara ta miladiya. To ga kafin mu fara, ga Alhaji ɗan gata turakin ya saka mishi da alheri.
Amin.
Kuma ga Dabo Motors Limited, wanda Alhaji Dr. Yusuf na Dabo Cancangi ya aiko da tashi zakka ta wannan shekara, ya kasa ta kamar haka: kwamitin zakka na Sultan Bello a bashi 50,000, kwamitin ayyuka na Sultan Bello a bashi 50,000, magajin na Funtuwa mai kula da masu accident da matattu a bashi 50,000, masu tafsir a railway mosque a basu 50,000, Malam Liti na da jama'arsa masu aikin makabarta wata wada su ma a basu 50,000, yan agajin JIBWIS a basu 25,000, yan agajin JNI a basu 25,000, kwamitin masu musulunta a basu 25,000, kwamitin marayu shi ma a basu 25,000. Jimillan abin da ya bayar naira 350,000. Allah ya saka mishi da alheri. Kuma yana cewa a yi addu'a ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da kuma Malam Baba Bashar Cancangi da Alhaji Ahmadu Cancangi wanshi, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, ya ɗauki ayyukansu gaba ɗaya. Allah ya saka mishi da alheri. To ga su bayan su ma yara sun ce a sa a cikin asusun marayu, sunan shi Adam Ibrahim ya ba da 2,000, da Ruqayya Ibrahim ita ma ta ba da 2,000, da Hafsat Ibrahim ta ba da 1,000. Sai kuma abinda za a ba da kuɗin marayu sai 1,000 a sa asusun masallaci. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya karɓi abinda suka bayar. To a har yanzu dai muna kiran mutane da yake yan kwanaki gobe za mu kulle karatu, kuma mun ga jawabin mutane yana da kyau yadda suke ansa kiran cewa a yi hahaɗu, a yi gona wadda ke inda za a samu kowane ɓangare su yi wannan gona. Wannan muna fata insha Allahu zai yawaita abinci a ƙasar nan, zai ƙara mutane rashin aiki, kuma zai kwaɗaitar da mutanen da ke cikin gari su koma ƙauyukansu su yinka noma. Muna roƙon Allah ya da muna da zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Allah ya ba mu damina mai albarka. Allah ya ba mu haɗin kanmu, kuma ya korar da duk wata fitina wadda ke cikin wannan ƙasa, kuma ya shirya mana da shugabanni. Saboda haka muna da kira har yanzu kowa ya ba da nashi gudunmuwa. Wato in mun haɗu, in akwai wani darasi da za mu koya a cikin wannan sura, cikin darasin da za mu koya shine ƙisar Zulƙarnain da mutane suka haɗu suka iya kange kansu daga sharrin miyagun mutane Yajuju Majuju, sai da suka kuma suka shugaba na gari. To mu ma Allah ya fitar mana da shugabanni irin wannan da za su haɗa mu su mu daga sharri. Yau game da fiqihu, muna ba da kyauta ne na abinda muka ce na iftar ko na bayar da taimaka ma wayansu bayan Allah. Shi yasa muka ce sai wanda suke bayan wannan da'ira. Na biyu kuma ƙara kwaɗaitar da su domin su yi karatu wannan littafi na fikihu. Amma kowa yake wannan karatu ya saka ikhlas a zuciyar shi, ya yi shi ne lillahi, ba don wai a bashi wani abu ba. Ladar da ke wurin Allah ta fi alheri akan wani abu da mutum zai samu a duniya. Yau tambaya a cikin wannan littafi al babun fi sahwi shine wa man qama min rak'atayn qabla al-julus, wanda ya tashi bayan ya raka'a biyu na sallah, misali sallah mai raka'a huɗu, bayan raka'a biyu na farko ai ana zama ko ayi attahiyya, to shi maimakon ya zauna sai ya tashi, shine wa man qama min raka'atayn qabla al-julus fa in tadhakkara qabla an yufariqa al-ard bi yadayhi wa rukbatayhi, in lokacin da ya yi yunkurin ya tashi tun hannayen shi na ƙasa, gwiwoyin shi na ƙasa, ya yi yunkurin tashi, to abin da aka ce raja ila al-julus, tun da zamani ya kamata yi ya koma ya zauna, wala sujuda alaihi, ba wani sujudin sahwi da zai yi, domin bai hannun shi da gwiwa ba su bar ƙasa ba, sai ya koma ya zauna ya yi attahiyar shi. Wa in faraqaha, in ko hannayen shi da gwiwa sun bar ƙasa, to me hukuncin? Sannan kuma me hukuncin shine tambaya ta farko. Akwai ta biyu kuma, waye zai tambaya? Ba yi can can baya, ya kake na kusa kusa ne? To in mutum ka ji tambaya ko mutum ya yi raka'a biyu, sallah mai raka'a huɗu, bayan raka'a biyu yana zama, maimakon ya zauna sai ya yi yunkurin zai tashi, ko wani suka ce mai subhanallah ya gane, ko shi da kanshi ya gane, sai ya zauna ba tare da hannun shi da gwiwa sun daga ba, to an ce ya zauna ya yi tahiyyar shi ba sujudu sahwi a kan shi. To amma fa inda ya tashi hannun shi da gwiwa sun tashi, me zai yi?
Zai ci gaba da sallah ne, bayan ya gama sai ya yi
A'a, a'a. Zai ci gaba in ya tashi yaya? In hannayen shi da gwiwa sun riga sun bar ƙasa, me zai yi?
Zai ci gaba da sallah. Zai ci gaba.
Ya ci gaba, ba zai dawo ba. To sannan me?
Sannan idan ya gama sallah.
Sai me?
Kabali.
Kabali. To kace ba zai dawo ba, to in kuma ya dawo din fa, wa in raja'a ba'da al-mufaraqa, ba ka ce ba zai dawo ba? In ya ƙara sallar shi sai ya kabaliya. To in kuma ya dawo?
Shi ma zai
Eh?
Zaunawa zai yi.
Eh, ya dawo din ya zauna ya yi tahiyyan, to sai zai me?
Ya gama duk da haka zai
Zauna, zauna.
Zai ba'adiyya.
A zai. Wa alaikum salam.
Wanda ya manta zaman tahiya sai da ya miƙe kuma ya dawo zai ya zauna, zai yi sujjada da ya yi ƙari ba da salam.
Ba da sala. To sai a raba musu, sai a raba musu. Wato wanda yake ya kamata ya zauna bayan raka'a biyu, man qama min raka'atayn qabla al-julus, wanda ya tashi bayan raka'a biyu kafin ya zauna, fa in tadhakkara, sai ya tuno ko aka tunatar da shi, qabla an yufariqa al-ard, kafin ya bar ƙasa, bi yadayhi wa rukbatayhi, da hannayen shi guda biyu da gwiwoyin shi guda biyu, raja'a ila al-julus, ya koma ya zauna, wala sujuda alaihi, ba wani sujuda da zai yi. Wa in faraqaha, in ko hannayen shi da gwiwoyin shi guda biyu sun bar ƙasa, tamada, sai ya doge, walam yarja, kai koma, wa sajada qabla salam, sai ya qabaliya.
To kuma wa in raja'a ba'da al-mufaraqa, maimakon aka ce ya ci gaba da sallar shi qabali ba'diya, sai ya dawo wa ba'da al-qiyam, bayan ya miƙe tsaye, dawo wannan da ya sahiyan kuma mantawa ya sake dawowa, aw amidan koko da gangan ya dawo, sahhat salatu, sallar shi ta yi kyau, ta inganta. Amma mai zai yi? Wasajjada ba'da salam, sai ba'diya. To yau a tafsiri malam ya ce thumma zakara jaza' al-fariq al-muqabil. Da an yi magana a yan wuta, yanzu kuma Allah zai magana masu fuskantar su, wa humus salihun, salihai, alladhina amanu bi ayatillah, wanda suka yi imani da ayoyin Allah, wa sadaqu rasulahu, suka gaskata da manzon shi, wa amilu bi muqtada shar, kuma suka yi aiki da abin da shari'a take buƙata a wurin su. Faqal, sai Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Ay innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum fi ilmi Allah, wato wayannan da suka yi imani suka yi aikin ƙwarai ko ayyuka na ƙwarai, ta kasance gare su a ilmin Allah jannatul firdaus, ba huwa wasatul janna, wato ita ce aljanna wata ke tsaka tsaki, wa a'laha, da kuma mafi saman wanda tafi sama, wa idafatu ilayhi lil bayan, suna da wato wannan aljanna alfirdaus nuzulan, a ce wurin zama, wurin liyafa, ma'addu liddaif, abin da ake shiryawa ga bako, aw mahalli nuzulihim, ko wurin da za su zama sun yi zango, sun yada zango, khalidina fiha.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
To cikin wannan jannatul firdaus, khalidina fiha la yabghuna la yatlubuna anha hiwala, suna masu dawwama a cikin ta, ba sa buƙata, ba sa nema daga wannan aljanna hiwalan, wai a canja su a musu tahawulan ila ghairiha. Wanda Allah ya sa shi jannatul firdaus ta ishe shi, baya bukatan wani a canja mishi wuri ma, wannan ta yi iyakan buƙatar shi, duk Allah zai ba shi a cikin wannan jannatul firdaus. To tana daga cikin wasat wa a'la janna, domin aljanna ma ita ma darajat ne, kamar yadda wuta kuma darakat. Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafikai su ne can can ƙasa, hatta sai sun wuce Fir'auna munafiki wanda yake yayi ikrari da bakin sha imani amma bai ba. Allah ya tsare mu daga munafunci da wutar jahannama. To haka kuma aljanna darajat, amma wanda ya samu ya shiga jannatul firdaus to bai kwaɗayin wani abu banda ita, bai son hiwala, bai so a mai musanya, bai son canji. Kun ga kenan Allah ya ba mu jannatul firdaus. Abin da firdaus kuma shine wasila. Ita wasila ɗin nan ita ce a'la makan fil janna, wanda yake mutum ɗaya Allah zai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu roki Allah ya bashi wannan wasila. Allah ya ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan wasila. Suna masu dawama a cikinta. Wala mashtamalat sura ala qisas, da yake wannan sura ta ƙunshi labaru da yawa, wa amsalil hikmiyya, da misalai na hikima, wa ma yandahishu al-uqul biha, abin da kuma kwakwalwar mutum in ya ji wannan yandahish, wato zai dume. Wa yad'u al-uqala ila al-iman billah, yana kiran masu hankali zuwa imani da Allah, wa bima jaa bihi ar-rasul, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Aqaba ta'ala bi bayan, to yanzu Allah zai biyo da bayani wa kufur ilmihi, wato yadda ilmin Allah ya yake da yawa, wa ma yaqrabu ila al-aqli fahmuhu, da abin da ke kusantan Allah zai ba mu misali ya nuna mu da faɗin ilimin shi fa, da abin da yake kusantar da hankalin ɗan adam ya fahimci ma me ake nufi. To shine Allah ya ce qul law kana al-bahru.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي، لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
To misalin da ba Allah ce qul, manzo ka gaya musu, law kana al-bahru, da teku nan, teku dukkan ruwan teku, ai ma'uhu, ruwan teku, midadin, da ya kasance tawada, wa huwa ma yuktabu bihi, abin da ake rubutu da shi, Da ya zama ce ya kasance tawada li kalimati rabbi, da kalmomin, wato tawada ne wanda za a rubuta kalmomin rabbi, dal ala hukmihi, wanda yake nuna hukuncin Allah wa ajaibihi, da abubuwan mamaki. La nafada al-bahru, da wannan tekun nan ya kare, fi kitabatiha, da shine tawadan, wato da ya kare, qabla an tanfada, kafin wato kalmomin Allah su kare. Yani qur'a bil ya'i wat ta'i, kalimatu rabbi ay madlulatiha, abin da kalmomin suke nunawa. Walau ji'na bi mithli, ko da mun zo da irin wannan teku, ay madadan, wato ƙari, ziyadatan, ay albahar ziyadatan fihi, lanafada, da ya ƙare, walam yufrig min hiya, kuma ita kalmomin Allah ba za su ƙare ba hiya. Wa nasabahu ala tamyiz, yani midadan an ce tamyiz. To da wato inda ilimin Allah yake da duka tekun nan. A wata aya kuma Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun Hakim. Da ya kasance duk abin da ke cikin duniyan nan min shajaratin, na ɗan itace, aka mai da shi aqlamu, aka mai da shi alƙalami, duka itacen duniyan nan a mai da su alƙalami. Wal bahru, shi kuma teku, tekun duniya gaba ɗaya kuma, ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan wannan tekun an mai da shi tawada ana rubutun ilimi na Ubangiji, a ƙaro irin wannan teku guda bakwai abhurin, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Inna Allah azizul Hakim, Allah mabuwayi na Hakim. Saboda haka wato ilimin Allah faɗi gare shi. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, bai ishe ka ba da Ubangijinka cewa komai da ka sani Allah shahid, yana da shaida a cikin shi. Duk inda ka duba zaka ga ayar Allah, ko menene, sammai da ƙasa, dare da rana, watanni, komai, mutum, wa fi anfusikum afala tubsirun, ayoyin Allah fi kullu shay. Kun ga dan ayoyin Allah na cikin komai. Yanzu duk mai karanta ulum science, to in Allah ya bashi imani, to kullum yana cikin zikirin Allah, kullum kullum yana cikin zikirin Allah. Komai ya gani subhanallah, Allahu ahsanul khaliqin, kullum yana cikin zikirin Allah wanda Allah ba shi imani. Domin kun ga ilimi iri biyu ne. Da mutanen falasifa su ne kullum suke ansa tambaya guda biyu. Tambayan nan shine why and how, why and how, why me yasa, how kuma yaya. Da falasifa su ne hankalin mutane, su ne malaman mutane. Sai addini ya zo ya ƙwace why, me yasa, ya ƙwace daga hannun falasifa. Addini ya ƙwace daga hannunsu, domin addini zai gaya maka wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Addini ya zo ya gaya maka dalilin da Allah ya wannan abu. Allah bai halatta mu illa dan mu bauta mishi. Kun ga addini ya ansa why. Duk abin da ka gani addini ya ansa shi, ga dalilin shi. Duk abin da ka gani a cikin wannan kawun din Allah ya shi ne dan adam. Allah ya hore wa dan adam duk wani abu da ka gani, sai dai ilimin ka ne bai kai ba, amma nan gaba Allah zai zo ya hore dan adam ya iya komai. Sai dai kuma iyawan shi ba zai amfanar da shi ba, dan lokacin kuma sa'a za ta zo. To game da how, yaya ɗan adam yake, ya ake yin abubuwa, ya ake ruwan sama, ya ake kaza, wannan how shi kuma daga falsafa, philosophers da su suke faɗa, sai science ya zo ya ƙwace musu wannan ilimi. Shi yasa har wani daga cikin manyan masu ilimin science kwanan nan ya rasu, wani Stephen Hawking, yake cewa wato lokaci ya zo yanzu da masu ilimin falsafa ba su da wani aiki da za su yi, ba abin da ya rage musu sai tahlilin nahawu, wato lugha sun yin tahlilinta, amma science ya ƙwace musu wannan ilimi, domin science yanzu yana ƙoƙarin ya bayyana ma mutane how, yaya ake, ya abubuwa ke faruwa, ba why ba. Ba ruwan science da why, me yasa, ba ruwan science da me yasa. Haka kuma ba ruwan addini da how, yaya yake. Addini ba zai koya maka misali yadda ake noma ba.
Yanzu muna ƙoƙari mu yi noma, ba addini zai koya mana ba. Was'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shi yasa Annabi ya ce antum a'lamu bi amri dunyakum. Maganan kilili da ake wa dabino, wata ne ga sahabbai suna yin kilili a Madina, don shi mutumin Madina ya Madina, mutumin Makka, wadin gaira zara, wuri ne wanda ke ba shuka, ba samu shuka ba dan ba dabino Makka, garin zafi sai dan duwatsu. Da ya zo Madina, ya hijira ya zo Madina, ya ga suna yin kilili, su kuma garin Madina ƙasa ce shimfiɗe, sai kuma Allah ya mata wani ganuwa ya kare ta da manyan duwatsu, a cikinsu akwai Uhud. Sai wuri ɗaya ne kawai wanda yake a kware, nan ne da aka zo yaƙin su suka yi handak, aka yi rami domin ka Abu Sufyan ya biyo musu ta wurin. To ita suna da dabino, ko da ya zo ya ce a to ai da kun mashi, domin kuma ya bashi ɗabi'ar shi. Sai suka bashi. Bayan shekara ɗaya lokacin dabino ya kamata ya fito ya yi kyau ya daɗi rutab, ya ga dabino gashi ne ya lalace, ya ce a yaya wannan dabinon ku wannan shekara baya da kyau? Sai Annabi suka ce a to ai muna lokacin da muke yin abin da muka saba na mai wannan kilili, ka ce mu bari, sai muka bari. Sai Annabi ce a in na umurce ku da wani abu na al'amarin duniyan ku, kun fi mu sani, antum a'lamu bi amri duniyakum. In kuma abun shari'a ne, qala Allah qala rasul, yanda ake sallah ake abun nan, maganar lahira da wannan abu, a'a to wannan ku ɗauke shi a hannuna. Kun ga addini bai zo ya koya how ba, ya zo ya koya maka why, bai zo ya koya maka yaya ba, ya zo ya koya maka me yasa. Wannan fannin guda biyu ilimi ne, teku ne guda biyu. Addini ya koya maka me yasa, me yasa muke sallah, me yasa muke azumi, me yasa kaza. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum, ya gaya maka me yasa ake azumi dan ayi takwa, amma how wannan science ne. So kun ga kenan babu karo tsakanin su, ba wani karo tsakanin how da why, don kowa yana kallon abu nashi da nashi zawiya. Kuma wannan ilimin me yasa, a'a ilimin yaya ake yi how, shine musulmai suka rasa, kuma da shi ake yaƙin mu, kuma da shi ake karkatar da mu. Domin ilimin wannan shine yadda ilimin ƙere-ƙere Allah ya gaya mana ciki yadda ake na ati ne zubar hadid, aka kawo ƙarfe aka narkar da shi, aka ɗauko ƙitar nuhas aka zuba shi da ta narke, aka yi iron, aka yi steel iron, wato ƙarfen da bai tsatsa. Allah ya koya mana yadda ƙarfen da bai tsatsa, da wannan ƙarfen nan ne tura su galabe mu na duniya, da yi suka galabe mu, suka yi hanyar jirgin ƙasa, suka yi bindiga Maxim gun, da ita ne suka kama duniya, ƙarfe. Kuma tura wannan da ƙarfe ne aka kange su, aka yi bango na ƙarfe, har mu da muka san yadda ake ƙarfe kafin su sani. Amma ga sha suka zo suka iya ƙarfe, suka fi musulmi. Mu Allah ya gaya mana duk asirin rayuwar nan, Allah ya gaya mana duka, amma ba ma riko da ita. To ga wani asiri yanzu shine ku haɗe kanku, ku taimaki kanku, sai Allah ya taimake ku ya kare ku daga sharrin ba ku ba. Haɗa kai, shi yasa muke kira haɗin kan musulmi. Wannan yana daga cikin illa hikiman haɗin kai. Allah ya ce wa ati'u Allah war rasul wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi wa Allah da'a wa rasulahu, ku yi wa manzon Allah da'a, wa la tanaza'u, kada ku yi jayayya. Jayayya addinin nan babu wani abun jayayya a cikin addinin nan, babu shi, sai dai wanda Allah ya halaka shi ke jayayya addini, amma babu wani abun jayayya. To abun da bai kamata mu sani cewa mu haɗa kanmu, in mu haɗa kanmu kuma mu ɗaure kanmu da igiyar Allah, bi hablillah, da igiyar Allah. Kuma mun ce igiyar Allah babu abun jayayya a cikinta, domin Allah baya tambayar mu da abin da yake mutashabih.
Yana abin da yake akwai rudani a ciki. Duk wata matsalar da akwai rudani a cikinta ana jayayya, to wurin Ubangiji kowane ma ɗaya ne. Domin sahabai sun yi irin wannan jayayya game da Bani Quraiza cewa ina za a yi sallar la'asar. Wani suka ce a kan hanya za a yi, wani suka ce a'a, sai an isa can ne hadisin yake nufi. Sun yi wannan jayayya kan wani hadisi, babin fiqihu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai zargi kowane a cikin su ba, da komin kowane yayi iyakan ijtihadin shi. Saboda haka in ijtihadi ya kai ga mutum da ya isa ya ijtihadi, yana da lada ko da ya kuskure, in kuma ya ci daidai yana da lada biyu. To amma mu yanzu ba mu da ahaliyan yin wannan ijtihadi, al'amarin da su suka riga suka daddale, magabata sun riga sun daddale abubuwa. To ba mu da hali yanzu kuma mu warware abin da suka yi game da wayan abubuwa, domin Allah ya yarda da mutanen nan, Allah ya tsarkake su da kanshi. Sannan kuma in ka ce ka warware aikin da suka yi, kai abin da ma ka zo da shi, kai ma iyakan zaton shi kenan, zato ne. In haka da tsammani nasu zato ne, kai ma naka wanda za ka yi a yanzu zato ne. Saboda haka mu tsaya akan abin da magabata suka yi. Amma me wurin wannan ilimi na ta yaya ake abubuwa, wannan ilimi ne na bincike. Babu bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba, duk wanda ya wannan ilimi zai same shi. Kun ga mutanen China, kun ga mutanen Japan, mutanen Rasha, mutanen Europe, mutanen America, kowa duk bincike suke yi suna gane wannan abubuwa. To mu musulmi me hana mu wannan bincike? Me hana mu? Domin inda aka ce kada mu yi musu, muna can muna ta musu. Ha antum haula hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Abinda muna ta rikici akan abinda bai kamata mu yi rikici ba. Yanzu dai ka ji ƙasan nan, ji irin yadda economy ƙasan nan gaba ɗaya kakaf an kwashe shi daga arewa an kai shi wani wuri, an kwashe daga arewa an kai mutane talauci. Wallahi wani satin nan akwai wata mata da aka kawo min ita da 'ya'yanta uku, an kashe mijinta, daga Zamfara ta fito, yaranta gashi nan, kasan in ka ga yaro gashin shi ya koma ja, to ba protein ne, ba protein ko marasmus ko kwashako, suka ga gashin ya koma ja. Gashin ƴaƴanta dukkan su ƙananan yara ga suna haka, gashin su ya koma ja, ba sa cin kwai, ba sa cin hanta, ba sa cin kifi, irin kayan daɗin nan ne. Sai dai kullum kullum koko, kullum koko. Daga Zamfara. Me ya kawo ki Kaduna? Ta ce wallahi an zo Kaduna an ce ana samu. Suka je Kano Road, shi ne aka kamo wannan matan nan wallahi. Saboda haka mun yi dai irin taimakon da za mu mata, muka ce ta koma Gusau, ta je can ta samu wuri ta yi haya, ta riƙe 'ya'yanta, abinda kuma za ta ɗan guziri da shi. Wai irin wannan al'ummar da mutanen kuwa suna mutuwa da yunwa, wai ga malamai can suna rikici suna musu. Musun me kuke yi? Da ufa talibu wal matlub. Kai da shi da kuke musu ku biyu nan dukan ku du'afa. Yuqda al-amru hina taghibu taymu wa la yusta'dhanuna wa hum shuhudu. Ana yanke hukunci ba mai tambayar ra'ayinka. Ko kamfen ɗin mai kai ba mai tambayar ra'ayinka, za a yanke hukunci. Kun je can kuna ta rikici kuna musu a banza, ba kuma kusantar da ku zuwa ga Allah zai yi ba. Dan me? Duk wanda ya ce wai shi zai ci gyaran magabata, wai shi zai ci gyaran magabata, shine hadisin nan da ya zo ƙarshen zamani, al'ummar ƙarshe za ta yi la'anar ta farko. Me la'ana? Ka yi tsammani wai na farko a ai ba su fahimta ba, ai ba su da ilimi, ba su gane ba, bai zo musu ba. To duk abin da ya kuce musu bai zo musu ba, to kai ma kai zo ma kai ya kuce ma, domin bai kuce musu ba sai da wani dalili. Allah ba zai maka hukunci da abin da ya kuce musu ba, balle kai kwankwankwan sai ka samo shi.
Ashabul baqara kenan. Saboda haka na tsaya ina bayani ne a nan, ina ganin wannan aya ya kamata mu tsaya kanta don gobe mu karanta aya ƙarshe in ya so insha Allah, in Allah ya kamo shekara mai zuwa mu tashi da suratul Maryam. To jiya na ce zan yi bayani tunda ana magana ilimi, ilimin Allah. Ilimin Allah faɗi gare shi. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ba mai kewaye da ilimin Allah sai shi Allah abin da ya ga dama iris ya ba mu. Shi yasa a cikin abin da ya zo na kissan Khadir da Musa cewa suna cikin wannan kwale-kwale sai wani asfur ɗan tsuntsu ya zo, ɗan tsuntsun ne ya zo a gefen wannan kwale-kwale ya zakwaci ruwa, ya ɗan sha ruwa. Kun san zakwata suke yi ko? Eh? Ya tsakuri ruwa. Ya tsakuri ruwa. Sai Khadir yake cewa Musa, to ilimi na da ilimin kan nan, ilimin ka na shari'a da ilimi na sanin ilimin gaibu, to kaman wannan ɗan ruwan nan, ɗigon ruwan nan da ɗan tsuntsun nan ya sha a tekun ilimin Ubangiji, abinda Allah ya ba ku, wa ma utitu min al-ilmi illa me? Illa qalil. To tunda ma ilimin mu dan haka yake, da mu da ilimin annabawan dan haka yake, da mu da ilimin sanin ɗabi'a dan haka yake, to ina ma kake da wani abu yake kana alfahari kana da ilimi? Wani ilimi kake? Shi sa duk kuka ga mutum na alfahari da ilimi, kun sa abin da Allah ke mishi? Wallahi sai Allah ya nuna muku katon jahili ne. Domin zai je ya kwafta wani kwafta ka ce kai da ma kai shiru da yafi ma. Allah ya kwafsa. To wani ilimi? Ai tawadu'i ake yi da ilimi. Shi yasa har ma ka ce wallahu a'lam, komai kai magana ka ce wallahu a'lam. Rasul yana cewa wallahu a'lam. Saboda ka ba alfahari da ilimi. Sannan kuma ilimi kamar da'ira ne, ka san wani baka san wani ba, ka san wani baka san wani ba, wanda ka sani ma dan kaɗan ne. Saboda haka abu alfahari da ilimi. To ilimin addini muke magana, ba ilimin ɗabi'a ba. Ilimin ɗabi'a annas fiya siwasin a cikin shi, domin Rasha na yi, Amerika na yi, duk wanda yi, ko mu yanzu muka sa ilimin ɗabi'a za mu iya yin shi. To amma ilimin shari'a musulunci fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Duka al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya bai so. Qalu ya rasulullah wa man ya'ba? Ya manzo Allah, waye ko zai ki? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, kuma duk wanda ya saba mun to lalle ya ki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake kira shari'a, shine mai shar'anta abu, ta hannun shi ne shari'a take zuwa. Saboda haka in shari'a ka ta zo ba ta hannun shi wadda ta tabbata ba, to kai baka tare da shi. Balle kuma wannan abun ya sa ka raba al'ummar nan ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin abin nan shine ce ku haɗa kanku, kada ku bari bambancin fahimta yi. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma shahad falyuballigh ash-shahid al-ghaib, yake ga sahabbai wanda ke wurin nan yuballigh ash-shahid, yaje ya gaya wa wanda yake baya na al-ghaib, fa innahu rubba muballighin yablughuhu man huwa aw'a lahu. So da yawa zaka ji labari, zaka ɗauki hadisi wurina, zaka ɗauki magana wurina ka kai ta zura wurin wanda ya fi ka fahimtar ta, sai wanda ya nuna akwai fahimta. Addinin musulunci akwai fahimta, ba wai hadisai ko Qur'ani sake yake ba kawai ratatata, a'a, akwai fahimtar shi, faham.
Shi yasa Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. A ji a fahimci addini, akwai fahimta, akwai fiqihu, yana da alatu na fahimta. To cikin sahabbai akwai ruwat masu rawaito hadisai, amma cikinsu akwai fuqaha wanda suka fi su fahimta, wurin su ake mayarwa in ana zuwa fatawa. Sahabi ya je wurin sahabi yana neman fatawa, tare suka je amma yana neman fatawa, domin me? Wani afqahu min wani. Haka tabi'ai, haka tabi'i tabi'in. To sai muka samu a'immatul fuqaha, a'immatul fuqaha, shugabannin fuqaha sun bayyana a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake wannan zamani. Khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, mutanen da suka fi alheri, komai alheri har a fahimta ga wayan ne ya kakkasa su. Saboda ka a wurin su ne ake ɗaukan fahimtar addinin musulunci. Duk fahimta da ta saba tasu to gurbatacciyar fahimta ce. Saboda haka abin da ake so, kamar yadda Allah ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, Allah na yabon, yana bushara ga waɗanda suke jin magana amma mai fayattabi'una ahsanahu, kullum suna bi mafi kyawun wannan magana. Ulaika allazina hadahumullah, su ne wanda Allah ya shiryar, wa ulaika hum ulul albab, kuma su ne waɗanda suke da ƙwaƙwalwa da hankali da basira. Kullum magana ta zo ka bi ahsanahu, duk abin da ya zo maka yastami'una alquran, wanda suke sauraren magana, domin istama'a yana da bambanci da sami'a. Allazina yastami'una, wanda suke saurare, yastami' yana ke saurare, wa sami'a kawai ya ji. Ashe dole ka saurari magana kuma ka bi wanda tafi kyawu. To yanzu muna da mazhabobi guda huɗu wa'anda yake talaqqat al-umma bil qabul, al-umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qatibatan duka ta yadda wayannan hanya ne na bautawa Allah. To ba ruwanka da shigi-shigi a cikin su. Abu Hanifa an yadda da mazhabin shi, kowa ya yadda hanya ce in kai zaka bautawa Allah, kowa ya yadda da wannan. Malik kowa ya yadda hanya ce, mazhab ce, tana da asalinta, in ka bi ta zaka shiga aljanna. Haka Shafi'iyya, haka Ahmad bin Hanbal, mazhabin duk an yarda da su domin al'umma ta yarda da su. Bayan ta akwai wasu mazhabobi wanda indatharat sun ɓace. Mazhab na Layth ibn Sa'ad ta ɓace, Sufyan Thauri ta ɓace, wayannan duka domin Allah bai musu albarkan da ya ma wayannan ba, saboda ta ɓace, ba wanda zai neme ka ma ka bauta da su. Az-Zahiriyya, Dawud az-Zahiri yana cikin ɗaliban Shafi'i, yana da mazhab na Zahiriya. In ka bi zahirin abun kamar sun fi kowa gundarin riko da Qur'ani da hadisin, sun fi kowa. Domin an tambaye su aka ce annabi ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'ir rakid thumma yaktasilu minhu, kada waninku ya yi fitsari a tafki sannan ya shiga tafkin ya yi alwala, ya yi wanka. Sai aka tambaye su aka ce to in ya zo da abokin shi fa, shi ya yi fitsarin, abokin bai fitsari ba, tunda an ce kada ya yi wanka, shi abokin nashi fa zai iya wanka da ruwan? Sai suka ce eh zai iya. Zahiriya kenan, baka san zahiriya ba kenan. To wannan ba hanya ba ce, al'umma ba ta yadda da zahiriya ba, amma wayannan mazhabobin guda huɗu an yadda da su. To in an yadda da abu, to duka komai kai ba ƙwanƙwanto ka ce wannan kuskure ne, wannan ba kuskure ba ne, har halas ya samu pass. Wannan da kuskuren shi da ba kuskuren shi yanzu ya zama addini, ka bi Allah haka ne. In kuskure ne Allah ya gafartar da kuskuren tunda Allah ya ce ya yarda. Kun fahimta? Amma a zuwa yi baya a ce a wannan ya kuskure nan, wannan ne gaskiya, wannan ƙara raba al'ummar nan yake yi. Wannan kuma bid'an nan Sayyid Sabiq ya fara yin ta a cikin littafin shi Fiqh Sunna, cikin muqaddimar ma ya ce a musulmai sun rabu mazhabobi huɗu, wai ya kamata dukkan su su dawo kan fiqhu na sunna. A'a, kamar ba sunna suke bi ba. Tayyib ya buɗe ya zo sai sunna ita ma ta rudar da shi. Daga baya wani ya zo ya yi itmamin minna da wasu abubuwa ya nuna a kai ma kai kuskure. To mun dinga kenan bitasalsul, mun dinga kenan wane ya kuskure, wane ya kuskure. Wannan ba hanya bace. Ilimin addini, inna ad-dina yusrun lan yushada ad-dina ahadun illa ghalabahu. Addini nan mai sauƙi ne, Duk wanda ya matsa wannan addini, sai addinin na yarin jaye shi. Saboda haka akwai mazhabobi guda huɗu, dukansu ingantattu ne, amma abin da aka ce ka tsaya a wadda ta zo maka, domin Malik bin Anas an tambaye shi a gurza Muwatta a yaɗa ta Iraq da sauransu, ya ce a'a, su ma suna da ilimin da suka gada, kamar mutane su gada iliminsu. Ashe ilimi gadon shi ake yi, ilimi gadon shi ake yi. Mu wani ilimi muka gada a wannan ƙasa? Malikiya. To kada ku yadda gadon ku wani ya musanya muku da wani, domin me? Ita za ta riƙe ku gaba ɗaya. Sai malami daga Maiduguri yana magana daidai da wanda yake Lagos, wanda yake Port Harcourt yana magana daidai da wanda yake Sokoto, wanda yake Kaduna yana magana daidai da wanda yake Kano. Maganar su ɗaya, hukuncin su ɗaya, domin mazhab suke bi. Amma in ka ce kowa a'a ya karanta nashi nassi, to nassin suna karo, kuma kowa na da nashi ta'wili, sai a rarrabu, a yi ta faɗa. To shi sa muke cewa a dawo a riƙe wannan mazhab. Wannan mutanen nan da suka yi ta ba mu fi su ilimi ba, kuma malaman da suka yi musa da'a sun fi mu ilimi ba kaɗan ba. Saboda haka mu tsaya a kansu. To cikin ilimin addini, in an zo ga fiƙihu, fiƙihu ake magana, ba a ce riwayat na Kur'ani ba, ba a ce ahadith na tasihi ba, ba a ce lugha Arabiya ba, ana cewa fiqihu. Kuma alfiqihu yadda malamai suka ce shine al-ahkamu shar'iyya al-amaliyya al-muktasab min adillatiha tafsiriyya, hukunce hukuncen shari'a al-amaliyya wanda ake aiki. Shi yasa da mutum ya zo ya ce zai yi bauta, bautan nan kuma akwai aikin gaba, fiqihu ya shigo. To kun ga kenan masu yin aikin ibada wanda yake aiki ne, fiqihu ne. To kullum fiqihu kuma da shi zuwa a'imma. To wannan littafin nan da nake muku magana, ya ƙul Abdullahi Badruddin Muhammad bin Abdullah bin Bahadir Az-Zarkashi, wanda ya mutu shekara hijira tana 794, a cikin littafin shi Bahrul Muhit fi Usul al-Fiqh ya kawo maganar usuliyin. Me suke cewa? Ala al-ulum anwa, ilimin shari'ar musulunci iri daban-daban ne. Ahaduha al-fiqh, shine fiqh. Yace wa huwa fannun alahida, wannan fanni ne daban keɓe. Ilimin fiqh fanni ne daban, shi ba mai cin gashin kanshi. Faman balaga fihi ghayata ma wasafnahu, in wanda ya isa ga iyakan haddin da muka ba da bayani game da shi, falahu an yuftiya, to zai iya fatawa. Akwai wani haddi in ka kai a fiqh zaka iya ba da fatawa. Wa in lam yakun ma'ahu min usuluddin, ko da bai da ilimin usuluddin, bai da ilimin tafsir, bai da ilimin me yake da suna hadis da sauransu, ko da bai da wannan ilimin, illa ma la budda min i'tiqadihi, sai dai abin da zama dole mutum ya sani dan aqidar shi, li yusahha imanuhu, domin ya gyara imanin shi. Shi yasa mai akhirat ya ce awwal ma yajibu ala al-mukallaf tasihu imanihi. To wa thaniha ilmu al-usul al-fiqh, ilmi na biyu kuma na shari'a shine ilmu usul al-fiqh. Wa ma zala Ustaz Abu Ishaq al-Isfirayini yake cewa yaqul huwa ilmun bayna ilmain, wa ilmu al-fiqh, usul al-fiqh ilmi ne tsakanin ilmi guda biyu, la yaqwi fiqh dunahu, fiqh bai ƙarfi sai da usul al-fiqh, wala yaqwa huwa duna usul al-tauhid, shi kuma bai ƙarfi sai da usulin tauhidi. Usul al-tauhid shikenan, ilmi usul al-fiqh bai ƙarfi sai da kuma littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faka'annahu far'un li ahadihima, shi reshe ne ga ɗaya daga cikin ilimin nan, wa aslun li akhar, kuma asali ne ga ɗayan. Shi reshe ne ga littafi da hadisai kuma, amma asali ne ga fikihu. Fa yakhruju min hadha an naqul, saboda kaza mai cewa usul al-fiqh min jinsihi hatta la ko min jinsihi, daga jinsin shi ne, la budda min dammihi ilayhi, lakin la yaqumu dalilu dunahu, wani dalili bai tsayuwa ba tare da usul al-fiqh ba. Usul al-fiqh shike baka inda makaman malamai yake. Wanda ilimin usul al-fiqh ya fahimce shi, to ba zai yi mamaki ba an ce Abu Hanifa ya ce, zai ce eh, haza mazhabuhu, ba zai yinka munakasha shi ba ya ce haza khata wa laysa sawab, domin ya san inda ya ɗauko ilimin shi. Wato Dalilai bai tsayawa sai da shi. Wa thalithuha, ilmi na uku kuma shine tafsirul Qur'an, ilimin tafsiri. Yace wa kullu ma tata'allaqu bil ahkam, duk abin da ya tattaru da hukunce hukunce na fiqihu, al ahkam ash-shar'iyya al amaliyya, falaysa dhalika min sha'ani al mufassir, wannan ba sha'anin mai tafsirin littafin Allah ba ne, bal min wazifatil fuqaha wal ulama, wannan aikin fuqaha ne da malamai. Wa ma yata'allaqu bil wa'z, abin da ya tattaru da wa'azi, tsoratar da mutane wuta, kwadaitar da su aljanna, wal qisas da labarun annabawa, wal wa'ad da wa'adi, wal wa'id wa'adi kuma wato alkawalin da Allah ya, wal wa'id da tsoratarwa, fa yuqbalu min al mufassirin, to ana karɓa daga mufassiri. Kun ga yawanci da yawa masu tafsirin nan, in dai ba faqihi yake tafsiri ba ko alim yake tafsiri, ana karɓan yanka maganan wa'azin tsoratar da mutane aljanna. Yanzu muke maganan jannatul firdaus, ake maganan wuta, ake maganan wannan, amma me kada ya sa bakin shi a fiqihu ko ya karanta wata aya ya zo ya ce ai abun nan da ake na alwala kuskure ne. La, magana alwala ina ke samun ta? A littafin me? Ba littafin tafsiri ba. Warabi, ilimi na huɗu shine sunanin rasul, wato ilimin sunan da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam. La yuqbal min al muhaddithin ma yata'allaqu bil ahkam, duk abin da ya haɗu da hukunce hukunce to ba a karɓan shi daga malaman hadisai. Lannahu yahtaji, domin me? Shi hukunci, hukum ba wai riwaya ba, yahtaju ila jam', ya kamata a haɗa dalilai da yawa, wa tartib, a jeran dalilai, wa takhsis, a keɓe wayansu, wa ta'mim, a game wayansu. Wa hum la yahtaduna ilayhi, su wannan muhaddisin ba sa iya shiryuwa zuwa ga irin wannan aiki na aiki ne tukurun aiki, sai Allah ya fitar maka da jahabiza min ulama, manya-manyan malamai da aun min Allah, su suke iya jam' wa tartib wa takhsis wa ta'mim. Kuma Allah ya fitar mana da Malik, ya fitar mana da Shafi, ya fitar mana da Abu Hanifa, sun yi wannan an gama. Bayan Malik fa manya-manyan malamai ne ke karatu wurin shi fa. Ibn Wahab ya karanta hadisai, ya ce akthartu min al-hadis hatta hayyarani, har suka rudar da shi. Shekara 20 yana karatu wurin Malik, manya-manyan malamai. Saboda haka fiqhun nan ba na kowa ba ne, dan ka ce haddatha fulan, haddatha an wannan ba shine mai da kai faqihi ba. Ba a ɗaukan fiqhu a littattafan hadisai, ba a ɗaukan fiqhu a littattafan tafsiri. Ina ke ɗaukan fiqhu? A kutubul fiqh. Shi yasa Abu Hanifa suna da kutubul fiqh, Malikiya suna da kutubul fiqh, Abu Hanifa suna, Abu Shafi'iya suna da kutubul fiqh, kowa na da nashi kutubul fiqh. Saboda haka in kana suka bauta Allah da fiqhu, dama Allah ya ce aje ayi fiqhun nan, an riga an daddale shi. Mai son sauƙi a addini, mu tsaya a littattafan fiqhu, insha Allah ba za mu ga abin da muke ba ma so ba ran tashin kiyama, sai abin da muke yarda da shi. To sun sauƙaƙe fiqihu, to tunda fiqihun nan yayi sauƙi, ashe addini yayi sauƙi, dama addini sauƙi ake so yayi. To amma me, akwai aiki a gaban mu, akwai aiki a gaban mu. Ya za mu ciyar da kanmu? Ya muka dogara akan wa'insu su ciyar da mu? Ya za mu ba kanmu magani? Yanzu magungunan nan fa duka wani suke yi. An gaya mun arewan nan gaba ɗaya kakaf ba masna'a da take yin magani, ba masana'a da take yin magani. Wai kuma ka zo ne in masana'a akwai authority wannan wajen guda 20 sai sun baka lasin. In ka gama da wannan kuma, ko ka san yadda Najeriya take, in ka gama da wannan sai ka tsallake wannan. In ka yaushe za yanzu Panadol ma sai mun yi importing din shi. Wai kuma shine a cikin halin nan muke rigima kan abin da an riga an sauƙaƙe, kawai bi za mu yi. A mun kwakwance fayil, mun ce mu sake tono ya ake alwala, ya ake taimama, ya ake sallah, wai ya ake abubuwa. Yaushe za mu iya? Mu ba mu iya wannan na rayuwar duniyar mu ba, arna sun danne mu, mun je mun buɗe abin da bai kamata mu buɗe ba. Saboda haka mun rasa wannan la ilaha illa wa la ilaha haula, shine muke gaya musu. Saboda haka mu shafa wa kanmu ruwan sanyi, mu kwantar da hankalin mu, jijiya ta kwanta, hankali ya dawo. Mu tsaya mu riƙe fiƙihun mu, mu koya mutane fiƙihu su bauta Allah, bi iznillah za su ga aljanna da shi. To duniya fa, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu tsaya mu yi noma, mu haɗa kanmu, mu tsaya mu taimaka wa ilimi. Yara da yawa ba su iya biyan makaranta, mutane da yawa sun kasa zuwa makaranta. Shine na wani yana cewa Ku malamai kuna cewa a kawo tallafi a ba Alhaji. Ku gani da fikihu ya tafi a ƙasar nan. Ko ba ku ji malamai na cewa a yi ma alhazai tallafi ba? A yi subsidy kan alhazai. Haji fa Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti, me ya ce? Man istata'a ilaihi, wanda zai iya ya je, wanda ba zai iya ba zauna. In za ka iya me ka je, in ba za ka iya ba fa zauna. Ya ce abin da ya kamata a'a education subsidy, yara da yawa an kore su daga university, daga polytechnic, da wani ma har secondary. Wallahi mun ga wani wanda ya shi duk suna gida. Abin da muka so a yi subsidy education, domin wannan education shi ke mai da mutane mutane, kuma shi ne ke maganin wannan tarzoman mutane da kuke gani. Saboda haka muna kira gwamnati ta taimaka wurin education kamar yadda za ta taimaka wurin abincin mutane. Ba a wasa da yunwa, ta shigo da abinci in namu bai isa ba, kamar yadda China ke shigo da shinkafa nata bai isa ba. To domin ka ce a yi don Allah, na ga mutane ba sa ji, to in ya ci ka ce a yi don China ta yi, sai ka ga an ce eh to ba komai. Allah ya shirya da mu. To an ce gawa nan ta zo, za mu yi mata sallah yanzu, kuma ga hadari ya taso. Allah ya ba mu damina mai albarka. Insha Allah sai gobe kenan. Bismillah, bismillah. Okay, to.
Lokaci ya ƙure.
Sai gobe insha Allah. Masha Allah, Allah ya muna damina mai albarka.
Amin. Kai ka bari ya cire.
Na wannan aka da ka buga wannan.
Wannan.
Akan makala gashi abu biyu, akwai masu addu'a da neman sadaka.
To.
Wani bawan Allah da garin Gombe ya aiko ₦3,000 a mahaifin shi addu'a Allah ya masa rasuwa, ɗa ne makaranta.
To Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama.
Wani bawan Allah ya ba da daga cikin unguwar doka, unguwar doki, Ƙur'anai guda 10, biyar nashi, biyar na mahaifansa ya musu addu'a.
To Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya karɓi ladan shi.
Wani bawan Allah ya ba da ₦5,000 a mishi addu'a na da matsala, Allah ya warware mishi.
To Allah ya warware maka wannan da mu duka musulmi gaba ɗaya.
Sai iyalan Alhaji Ibrahim sun ba da ƙur'anai guda 20 ga masallaci.
To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kai musu lada.
Ga sadakan alƙur'anai guda uku a gidan gyara hali.
To Allah ya saka da alheri.
Wannan akwai Malam Suleiman mai POS Usman ga ₦1,000 sadaka don Allah ya addu'a ba shi yayi min yawa.
To Allah ya taimaka ka biyan bashin nan.
Akar mana tambaya da akar magana.
Eh.
Ya ce a ga wani masifa da ke taso mutane shi ne magana zai yi.
To a mata gobe. To.
Maganan yawan zuwan mata wurin sallar gawa ko kuma raka gawa makabarta, wai mai matsayin abin ne?
To mace tana iya yin jana'iza in ɗan uwanta ne, amma ba ɗan uwanta ba ne ba ta yi, ana karhantawa, amma ko ɗan uwanta ne ba ta zuwa binne shi.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kai Malam Isa mai shi a sashi addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya.
Akwai dan gidan shi kalmar da suna da shi ma dan shi bai lafiya muna fata Allah ba shi lafiya.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.